إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يا أنقوى مسلمي, yana daga cikin abin da yake wajibi a gare mu tsare shi da kiyaye shi da kula da shi, harshe. Haɗarin harshe yana da yawan gaske. Al'amarin harshe ba ƙarami ba ne ba. Da harshe ne kafiri ke shiga cikin addinin musulunci yayin da ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma da harshe ne musulmi ke ficewa daga da'irar musulunci da imani ya fada cikin da'ira ta kafirci, wal iyazu billah, ta hanyar mummunar kalma da zai furta, wadda kila shi lokacin da yake furta ta ma bai gano girmanta ba, bai gano irin hadarin da ke tattare da ita ba. Don haka ya uwa, ya zama wajibi a gare mu a matsayin mu na musulmi mu kiyaye harsunan mu, mu rinka auna irin abin da za mu faɗa na maganganu. Kada mu sakan wa harshe tarnaki da dabaibayi ta yadda zai faɗi duk abin da ya ga dama. Kada mu kunce kullun da ke kan harsunan mu ta yadda harshe zai furta duk abin da ya so na zance mai kyau ko mara kyau, zance mummuna, zance na kafirci, zance na saba ma Ubangiji. Mai iyakacin ƙoƙarin mu mu ga abin da harshen mu zai faɗa zance ne mai kyau ba mara kyau ba, zance ne da zai jawo mana yardan Ubangiji, ba wai zance ne da zai jawo mana fushin Ubangiji ba. Mu sani cewa kowanne ɗaya daga cikin mu abin da duk yake furtawa da shi da harshensa, akwai mala'iku da aka wakilta a kansa dan su yi maka ƙididdigar abin da kake faɗa, ballantana kuma abin da kake aikatawa. Ubangiji ta'ala ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu yadda za a yi dan adam ya furta wani zance face a tattare da shi akwai raqib, mai gadinsa, mai tsaronsa da ya masa ƙididdigar me yake faɗa, atid wanda yake halarta tare da kai, baya fashi, baya makara, baya yiwuwa a ce baya nan lokacin da ka furta wata kalma a gaban jama'a ko kai kadai, kalma mai kyau ko mara kyau, wadda ka hararo ma'anarta ko baka hararo ba, wadda kai tunani kafin ka faɗe ta ko wadda baka yi tunani ba kafin ka faɗe ta. Ma yalfizu min qawlin, ba yadda za a yi dan adam ya furta zance kowane iri illa ladaihi raqibun atid, face mala'iku sun yi masa kididdiga akai. Kuma dan haka Ubangiji ta'ala ya umarce mu da yin adalci a cikin zance, a cikin wasiya 10 daga cikin wasiyoyin da Allah ya lissafa su a cikin suratul an'am, tun daga faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ya zuwa ƙarshen wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kafin nan ko a tsakiyar nan sai Ubangiji ta'ala ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na adalci. Shi ko zance na adalci shine zance wanda yake na daidai, zance wanda yake na gaskiya, zance da aka gina kan ilimi ba kan jahilci ba, zance da aka gina kan hankali da sanin ya kamata, ba zance na wauta ba, ba zance na harma gaza da harigido ba, ba zance na shaci faɗi ba, na tabbas. Wannan shine adalci, zancen da ke cike da gaskiya babu ƙarya a cikinsa. Wa iza qultum fa'dilu Walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na gaskiya, na adalci. Ya ƴan uwa musulmi, yana daga cikin nau'ika na zantuka da ya kamata mu kiyaye su, mu nesantar da kawunan mu gabarin su, mu tabbatar harshen mu baya furta su. Abu na farko, alqawlu ala Allah bila ilmin, faɗin zance bisa ga jahilci game da Ubangiji. Wannan ma'ana ce mai faɗin gaske. Yana shiga cikin wannan ma'ana jingina ma Allah ɗa, irin yadda Yahudu suka yi, wa qalat al-yahudu Uzayr ibn Allah, da jingina ma Allah ɗa irin wanda Nasara suka yi, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Qalat al-yahudu Uzayr ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yana daga cikin wannan jingina ma Allah abokin tarayya, ko cikin sunayensa, ko cikin siffofinsa, ko wajen yi masa bauta. Yana daga cikin wannan raɗa ma Allah sunan da bai raɗawa kansa shi ba cikin littafinsa ko ta harshen manzon sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wannan siffanta Allah da siffar da ba shi ya siffanta kansa da ita ba, da siffar da bata gangaro a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wannan yana cikin alqawlu ala Allah bila ilmin, faɗi game da Ubangiji bisa jahilci, jingina masa da, jingina masa mata, jingina masa kishiya, sa masa abokin tarayya, rada masa sunan da babu shi cikin Qur'ani ko hadisi, siffanta shi da siffar da babu ita a cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Kace da su, lallai Ubangiji na ya haramta abin da ake kira alfawahish, ayyuka na barna, kaman zina, kamar shan giya, kaman caca, kamar luwaɗi, kamar mace ta nemi mace, duk alfawahish ne na zahiri da na ɓoye, duk Allah ya haramta. Wal isma wal baghy bi ghairi al, haka dukkan aiki na zunubi, haka dukkan wani zalunci da ta'addanci da wani zaiwa wani game da dukiyarsa ko game da jikinsa ko game da mutuncinsa. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, haka shirka da Allah, sanya masa kishiya. Sannan na ƙarshe, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, haka jingina ma Allah irin abin da baku sani ba. Dukkan wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Ibn al-Qayyim ya ce an fara da na ƙasa ƙasa wajen girma, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, na ƙarshen da aka kawo shi yafi kowanne muni, shine faɗawa Allah maganar da ba ta da kan gado. Ka faɗi magana game da Ubangiji bisa ga jahilci, muninsa yafi munin shirka, muninsa yafi munin zina, yafi munin luwaɗi, yafi munin dukkan wata kaba'ira da ka sani. Da haka ya kamata mu kiyaye harsunan mu. Yana daga cikin wannan halacci ko haramci, ka ce abu kaza halal ne baka da dalili, ko ka ce haram ne baka da dalili. Fatawa bisa ga jahilci, shar'anta wani abu da da'awar shar'antuwarsa ko yana da falala, baka da Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi. Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Da haka dukan waɗannan ababai ne waɗanda sa iya shiga faɗin Allah ta'ala wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Sannan yana daga cikin wannan dukkan wata bid'a, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, dukkan wata bid'a da mutum zai kago wadda baya da madogara a shar'ance, dukkan wani halacci ko haramci haka kawai mutum da ra'ayinsa da sha'awarsa ta zuci ba tare da kwakwaran dalili ba a Qur'ani ko hadisi. Haka kuma izgili da addini, haka kuma wargi da addini, ko izgili ga wata koyarwa ta addini din, ko yin wargi da wani wanda aka san mai ƙoƙarin aiwatar da addini ne, ko ƙoƙarin cin gyaran Allah ko cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin wannan da baka shine mafi munin zance na ƙarya, sai aka hada shi da bautar gunki a cikin aya ɗaya, fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci najasa da dattin da ke cikin bautar gumaka, haka kuma ku nisanci dattin da ke cikin magana ta ƙarya. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Manzo Allah ce ya ishi mutum laifi ka faɗa dan uwanka zance, shi yana tsammanin gaskiya kake faɗa, kai kuma ashe ƙarya kake masa. Wannan ya ishi mutum kayan laifi a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ya ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur.
A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita wannan zance na zur da shaidar zur, zance na ƙarya, shaidar ƙarya, har sai da sahabbai suka ce laitahu sakata, ina ba dai yayi shiru haka, saboda yadda yake maimaita abin dan ya nuna mana munin hakan cikin addinin musulunci. Abu na uku, jifan mummuni da wani laifin da bai jo bai gani ba, ka ce masa mazinaci, ka ce masa dan luwaɗi, wannan kan bulala 80 aka ce ai maka in baka kawo shaida guda huɗu ba da suka gan shi yana zina, kamar yadda suratul nur ta yi bayani. Sannan yana daga cikin wannan ma'ana jifan shi da dukkan abin da ba bai kai wancan muni ba, kamar ka ce masa makareci ko a jimlace ka ce masa fasiki ba tare da bayyana nau'in fasikancinsa ba. Abu na huɗu, as-sukhriya. Abinda ake nufi da as-sukhriya, wato yiwa dan uwanka izgili ko ba'a dan ai masa dariya. Allah ce ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun. Abu na biyar, jifan juna da sunan banza ko laƙabi na banza. Ubangiji ya ce wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, ya samu cikin mutanen Madina al'ada su ba wani mutum face yana da suna biyu ko uku ko huɗu. Sai manzon Allah ya kiraye mutum da suna, sai ya ga sahabbai sun fashe da dariya, sai ai wannan sunan baya son shi, ai sunan banza ne daga cikin irin wanda mutane ke faɗa ma junansu. Sai manzon Allah ya sake faɗin suna na biyu, sai a ce wannan ma haka. Da kyar za a kalato sunan mutum na gari ya bace cikin sunayen banza da aka jingina masa ake kiran shi da su. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ko daina jefan junan ku da lakabi na banza da sunaye na banza, sunaye na ba'a, ya munana suna na fasikanci bayan ku gashi yanzu kun riga kun yi imani. Abu na shida, giba. Ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da ko laifinsa ne. Wani mutum ya ce da ya ji manzon Allah ya fassara giba da cewa ambatan dan uwanka da abin da baya so shine giba. Sai manzon Allah, sai wannan mutum ya ce ya manzon Allah, idan abin da na faɗa gaskiya ne laifinsa ne fa? Sai ya ce idan abin da ka faɗa gaskiya ne laifinsa ne, giba kenan kayi da shi. Idan ko abin da ka faɗa ƙarya ne ba ma laifinsa ba ne, to yanzu abin da kai ya fi giba girma, ya zama buhutan kenan, wanda shi ya fi giba girma. Sannan abu na bakwai, ya uwa, al'iza, cutar da mumuni da dukkan wata kalma. Ka faɗi duk abin da in ka faɗa zai ji takaici, zai ji haushi. Amma idan abin nan gaskiya ne, wa'azi kake, kira kake yi, kiran ka zai munana wa duk wani mara gaskiya, wannan baya shiga cikin faɗin wannan. Abin da ake nufi, ka faɗa masa wata magana a duniyance wadda za ta munana masa. Allah ce wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk waɗanda suke cutar da yan uwansu mummunai maza ko mummunai mata ba tare da sun yi laifi ba, to su tabbatar sun yi buhutani wanda yake mai girman gaske. Sannan abu na tara, zance na shirme, zance da ake kira allagau, yasasshen zance, kawai zance na kashe lokaci, na rashin aikin yi. Kai ba zikiri ba, kai ba salatin annabi ba, kai ba hailala ba, kai ba istighfari ba, kai kuma ba wata cinikayya kake kullawa ba, kai ba wani alkhairi ba, kai ba umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna ba. Zance na harbati, zance na wanda baya da magayi, baya da wanda zai masa fada, abin da ake kira allahu, wanda Ubangiji ta'ala ke nuna cewa bayansa na gari idza marru bil lagawi marru kirama, in sun zo wuri ana yasasshen zance ba ma wai su ba, tashi suke su bar wajen, ba sa zauna a yi da su. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Daga nan gurin abu na goma cikin ababen da ya wajaba mu kiyaye harshen mu da shi, faɗin zance wanda ba mu san ma'anarsa ba. Kawai mun ji ana yayin wata kalma mu ma mu faɗa, ko mun ji wani labari mu ma mu faɗa, ba tare da mun san me wannan ma'ana ta kunsa ba, ba tare da mun san sakamakon da zai biyo baya a in mun faɗi wannan kalma ba. Yana daga cikin munin zance abin da muka ji kwana-kwanan nan, wani daga cikin ministoci na wannan ƙasa tamu, musulmi wanda ya fito daga yanki na musulmi ya faɗa. Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba.
Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malum babbar riga aka ƙyale shi ya fita lafiya. Aka fita da shi aka yi su mogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya zaka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya zaka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ka kwatanta shi da Atiku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci? Wallahi tallahi da kana cikin waɗanda ake kyautata ma zato, ana ganin kana kwatanta gaskiya, ana ganin kana kare musulmi ko musulunci ko yankin da ka fito. Mu yanzu abin da ya ɗaure mana kai, ba mu san me kari bata ba a cikin wannan gwamnati. Yankinka na North East, arewa maso gabas ta Najeriya, mai aka yi masa? Mahaifiyarka da ka fito garin Potiskum ba abin da Obasanjo ya muku sai gidan kurkuku. Mai Obasanjo ya maka? Mai wa addinin musulunci? Mai Obasanjo wa al'ummar arewa? Mai wa mutanen garinka ko jiharka har ka makalkale kake tare da su sama da Allah, sama da manzan Allah, sama da yan uwanka musulmi? Muna kiranka da ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangijinka, ka gaggauta tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya koma munai ko kwa samu rabauta. Ka tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Kai ka tabbatar a yanzu ko da Allah zai baka shawara ya ce a sai ka sake maimaita shekarunka na da, zaka ce ya Ubangiji bana buƙata. Dan yanzu ka kai lokacin da siga da zuma ba su da muhimmanci a wurinka. Ka kai lokacin da dukkan wani dage-dage da dukkan wani abin da za a ci ko a sha a ji daɗi lokacin sa ya fara wucewa a wurinka. Yanzu ne ya kamata ka tattara ka tare a fadar Allah, a fadar manzon Allah, ka zama kana tare da yan uwanka musulmi. Kar ka yadda a haɗa kai da su, a haɗa kai da kai a zalunce su. Amma abin takaici da bakin ciki, a yanzu ne kake ƙara ɗaura ɗamarar wai sai Obasanjo ya koma. A yanzu ne kake ƙara ɗamarar munan ladabi ga Allah, munan ladabi ga manzon Allah. Muna kiranka ba dan mun tsane ka ba, dan muna jin tausayin ka. Inda ba ma son ka sai mu shiru mu ƙyale ka, ba mu faɗi ka kausan harshe ba, ballantana ka samu daman tuba, sai ka mutu ka je can a haɗa ka da waɗanda Allah ce liyamilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min auzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm. Ka zama cikin wanda za a kama su da cikakken laifin su. Amma kaunarka da muke yi shi yasa muka hau kan mimbari muke faɗa ma dan ka ji kiran Allah, ka ji kiran manzon Allah. Yadda ka munana kalma, ka munana ladabi, ka fito ka shelanta tubanka ta hanyar BBC, ta hanyar America, ta hanyar kowace kafar watsa labarai, ka dawo daga rakiyar munin kalmar da kai. Wannan shine abin da wato ainihin zai yantar da kai daga munin wannan kalma taka a gaban Allah gobe kiyama. Ya ƴan uwa, Ubangiji ta'ala ce wala taqfu ma laysa bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ma'anar wannan aya, kar ka ce na sani alhalin baka sani ba, kar ka ce na ji alhalin baka ji ba, kar ka ce na shaida alhalin baka na akai. Kar ka faɗi kowane irin abu sai kana da ilimi akan sa. Ka auna zancenka kafin ka faɗa, domin da ji da gani da zuciya, abin da ji yake ji, abin da gani ke gani, abin da harshe ke furtawa, da abin da zuciya ke haddacewa mai kyau ko mara kyau, dukkansa abin tambaya ne akan sa ranar tashin kiyama. Ba za ka gushe ba a gaban Allah sai an tambaye ka ranar da babu wani mai maka kariya, duk matsayinka duk girmanka. Ka tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Mu'azu bin Jabal, ya dan uwana musulmi, manzon Allah ya ce da Mu'azu bin Jabal, kuffa alaika haza, ka kiyayi wannan, Ya fito da harshe ya nuna masa. Mu'azu bin Jabal ya ce, haba manzon Allah, yanzu zance ma da muke na yau da gobe sai an kama mu da shi, an yi mana hisabi akan sa ranar tashin kiyama, ai na ɗauka sai aiki. Sai manzon Allah ce, sai ka ummuk, ashe baka da fahimta, ashe har yanzu kana ƙasa cikin fahimta. Yo tsammanin ka ana ɗaukan mutane a jefa su a cikin wuta, goshin su ya fara zuwa ko karan hancin su ya fara ƙonuwa da wuta, in ba dan abin da harsunan su ke girbawa ba. Ai idan kaga an yi wurgi da mutum cikin wutar jahannama, ya je da ka, ya je da karan hanci, to sakamakon wata mummunar kalma ne da ya a gidan duniya. Abinda manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa Mu'azu bin Jabal kenan, kuma abin da manzon Allah ke nufin isar da shi ga kowane ɗan uwa musulmi. Ya Ubangiji, ka kare mu daga munin harsunan mu, ka kare mu daga munin furcin mu, ka kare mu daga sharrin harsunan mu, ka ba mu ikon furta gaskiya da adalci. Ya Ubangiji, ka hana mu faɗar ƙarya ko zalunci, ka ba mu ikon faɗan daidai. Ya Ubangiji, sa harsan mu ya sarkafe lokacin da za mu faɗi kalma wadda take ba daidai ba, ka ba mu ikon kyautata ladabi gare ka. Ya Ubangiji, kar ka sa mu cikin masu nuna mummunan ladabi gare ka, ko munan ladabi ga manzon Allah, ko munan ladabi ga shari'ar musulunci. Ubangiji, ka sa tsoron ka ya zanto shi yafi bunƙasa a cikin zukatanmu sama da dukkan jin tsoron wani wanda ba kai ba. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat.